Babu ƙanshin gaskiya a zargin ɓatar Naira tiriliyan 210 a kamfanin mai na Najeriya NNPCL, inji Bala Wunti. Shugaban na sashen kula da hannayen jari NAPIMS Bala Wunti ya ce babu wata hujja da ke tabbatar da hakan. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ya shaidawa kwamitin Majalisar Dattawa hakan ne bayan ya duba rahoton binciken kuɗaɗen NNPCL na shekarar 2023 dalla-dalla, bai ga inda aka ce Naira tiriliyan 210 sun ɓace ba. Bala Wunti ya ce an samu wannan zargi ne bayan an haɗa wasu bayanan lissafi guda biyu da bai kamata a haɗa su ba, wato kuɗaɗen da ake bin NNPCL da kuma kuɗaɗen da kamfanin yake bin wasu. A cewarsa, ƙa'idojin lissafi sun tanadi cewa a raba waɗannan bayanai, kuma ba daidai ba ne a haɗa su a bayyana su a matsayin kuɗaɗen da suka ɓace. Wunti ya kuma musanta rahoton da ke cewa an kashe Naira biliyan 5.8 wajen rijistar NNPCL, yana mai cewa ainihin kuɗin da aka baiwa hukumomin gwamnati kusan Naira biliyan 2.45 ne kaɗai. Ya kuma buƙaci kamfanin man Najeriya NNPCL, ofishin Akanta Janar da masu ruwa da tsaki su ƙara haɗin gwiwa domin inganta fahimtar tsarin lissafin kamfanin, yayin da kwamitin Majalisar Dattawa ya ce zai ci gaba da nazarin rahoton kafin yanke hukunci. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.